Alhamdulillah, yanzu haka ga mu nan da mutanenmu an fara cika. Alhamdulillah, taro ya ɗau taro, an fara zuwa. Da Allah ku fito jama'a, ku fito, mutanenmu an zo. Yawwa, to ga Black ma ya zo, ga Kabiru Aliyu, ga sauransu, an fara zuwa. Alhamdulillah, da Allah zuwa abin nan ɗin. Yawwa. Baka fito ba, to ga Awwal Isa Abdullahi. Yawwa, da Allah jama'a, da Allah ku fito, mu zo mu yi mu fara. Ga Yusuf mai sanyi can yana towa. Eh, ga mai sanyi can, da Allah a tatto, ga Yusuf mai sanyi can, da Allah zo mu yi taro mu gama. Yawwa.
A cikin ajandodinmu na farko akwai addu'a da za mu fara yi, Malam Awwal Usman Yunus.
Ba zama fa za ka yi yawo za ka
Bismillahir Rahmanir Rahim. Farko a yi wa Annabi salati. Qul huwallahu ƙafa uku. Wannan taro da muka sa a gaba, Allah ya sa mu yi shi lafiya mu gama lafiya. Kuma akwai wani ɗan uwa da matarsa ba ta da lafiya a cikin Ali ko? Ali Eka. Shi ne matarsa ba ta da lafiya, muna fatan Allah ya ba ta lafiya. To ashe ma aiki za a yi mata. Eh, mu sa ta cikin addu'a, Allah ya ba ta lafiya kuma Allah ya sa a yi a sa'a. Waɗanda kuma ba su da lafiya, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Ubangiji Allah ka ƙarfafa mana lafiyar mu bisa bin umarninka. To akwai kuma wani shi ma ɗan uwa da mahaifinsa wata da watanni ana nema ba a gan shi ba, shi ma muna fatan Allah ya bayyana shi cikin aminci. Mu yi lafi ƙafa biyu. Wannan taro da za mu yi, Allah ya sa mu gama shi cikin aminci, mu kuma waɗanda muka halarta, Ubangiji Allah ya sa mu koma gida lafiya lokacin da aka tashi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Awwal Isa Abdullahi. Awwal Isa Abdullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري أقريب أم بعيد ما تكتمون. صدق الله العظيم.
Jazakallah khair. Abu na gaba da za mu shi ne self introduction, gabatarwa.
Principal ne a Joseph Stadium can Sani Abacha Road, da Vice Principal Academy. Thank you.
Mun Allah ya saka da alkhairi. Da Allah za mu kirawo kowa a cikinmu zai zo zai gabatarwa, kuma zai gabatar kamar yadda ya ji kowa zai faɗi inda yake da matsayinsa a rayuwa. Allah ya sa mana albarka gaba ɗaya mu. A taƙaice haka ne saboda yanayin lokaci.
Kaka ƙara yankewa, ka bar shi ta yi kawai, ka gani yana da space.
To ni dai tun da muka gama makaranta ta Kawaji, to muka koma kuma harka ne ta transport agency. Ni yanzu shi nake yi gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Baka bari 'ya'yanka ba, aurenka ne.
Sunana Ibrahim Isiyaku daga SSPC First Class. Kowa ma ya san na nan, waye ba zai ce bai sani ba. Da farko tun bayan gama makaranta dai, alhamdulillah, mun ɗan yi jira ɗan lokuta ba mu samu cin jarabawa ba da muke. Mun yi jarabawa a Kawaji, WAEC da NECO, da yawa wasu ba su ci ba gaskiya. Kuma kowa ya sani. Wannan ne ɗan ɓata mun lokaci da farko, kuma daga baya cikin ikon Allah muka ci, na gyara ne. Na zo na yi NCE, amma har yanzu dai muna zaune a ƙasa, akwai wanda zai ɗan samu ko ɗan iska ne.
Akwai wanda
Sannan a yanzu na nemi aure a farko ban samu ba. Amma a yanzu a second time abin ya matsu. Daga yanzu kowa ya fara counting. Saura sati 7 insha Allah daga wannan Lahadi. Duk wanda bai zo a nan ba ba zan masa uzuri ba, sai dai rashin lafiya ko tafiya. You are very soon. Salamu alaikum.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Bismillah.
Je ka baki.
Wanze.
Duhu yayi yawa.
Usman Ahmad Shehu, SS3 Waka. Waka ce ɗan iska. To, kamar yadda Imran ya faɗa,
Haka zai yi titi. Ni.
kuma a farko gaskiya ba samu na ci jarabawa mun ci WAEC ba. A baya 2014 na ƙara restaking na NECO na ci. A wannan shekarar na koma makaranta na Sa'adatu Rimi na NCE, kuma alhamdulillah yanzu na kuma yin apply na tafi digiri a Sa'adatu Rimi. Sannan kuma na yi aure 2020. Ina da ɗa ɗaya yanzu kuma a da addu'a mata ta kusan haihuwa yanzu. Allah ya taimake ni. Eh? A to, ni ba sa'a ka ba.
To Allah ya saka da To next, next.
Alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Next,
Malam Yusuf, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A sunana Yusuf Ismail Muhammad,
Wanda aka fi sani da wa?
wanda aka fi sani da Yusuf Mai Sayi.
Good one.
A cikin godiya Allah, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da muka yi ND 2012, Allah ya ba mu dama mun tafi College of Arts, Science and Technology Studies Kano. A nan na samu da IJMB ita bayan na gama 2014 na tafi ABU Zaria. Cikin godiya Allah na gama ABU 2017. Na kuma samu da isa da ke na dai haka dai alhamdulillah.
Dai ɗan yin kasuwanci da alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah.
Please, one class da Allah masu gaisa wannan mu yi haƙuri dan Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Da farko sunana Abubakar Mu'azu daga SS3C. Kuma cikin ikon Allah dai da aka yi jaraba dai muna cikin wanda ba mu samu mun ci ba. Daga nan dai aka ɗan yi jira kuma an gyara an samu an yi abin nan dai, daga nan dai abin da bai yi ba. Ana dai kasa dai har dai Allah ya canza rayuwa dai muka koma dai. Ni ma na samu abin nan dai yanzu a taƙaice dai harkar Islam ne da suka ce a taƙaice. Kuma na yi aure ne a 2021. Yanzu almost one year kenan insha Allah rabbi. A taƙaice dai ni ma.
Next person.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A taƙaice yanzu sunana Aminu Sani daga SS3B. Ba mamaki da yawa yawan mutane, alhamdulillah, wasu da dama sun sani. Yawwa, alhamdulillah, yanzu a taƙaice bayan mun kammala karatu daga nan na tafi ban samu damar ci gaba da karatu ba, alhamdulillah. Amma ci gaba na rayuwa mun gode wa Allah. Na yi aure, a yanzu ina da 'ya'ya biyu. Sana'a ta ita ce tuƙi. Har yanzu ko gobe za ka iya gani na a cikin motar katifar uniform a kowane lokaci. Assalamu alaikum.
Gode, Allah saka da alkhairi. Next person.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da Junior classes.
Eh, sawa. Yawwa, sunana Alhassan Abdullahi wanda ake cewa Alhassan Ala, kuma mu mun yi SS3 a nan C kenan ko French class. Dan da ba dan tana ɗan abin nan ba sai mu riƙe ne a wajen da. Saboda duk ajin duk makarantar nan mu kaɗai ne wanda muke yare guda biyu. Yawwa, to alhamdulillah, gaskiya mu tun daga wannan lokacin mun yi ƙoƙari mu ci gaba da karatu, kuma mun fara daga baya aka ɗan samu wasu matsaloli aka tsaya muke kuma yanzu dogaro da kanmu. A halin yanzu dai muna ta shirye-shirye kuma na ci gaba da karatu da sauransu. A aure saura kiris. Allah ya yarda za a sanar da kowa ta hanyar tunda da yawa muna da lambobin wayoyin gaskiya mutane a nan. Dan na ga fuskokin mutane da yawa kuma ban taɓa farin ciki gaskiya irin na wannan ranar ba, domin ni wannan shine zuwa na na farko wannan taro. Na ga wanda an fi shekara shekaru ba haɗu da su ba nan. Ina yi wa kowa fatan alheri.
Gode, Allah saka da alkhairi. Next person.
Next.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Usman Abdullahi wanda aka fi kira da Usman Yalo. Yawwa, ni farko da mun kare karatu a nan to ba mu samu cin jarabawa a nan ba. Domin dai mun sake exam, Allah ya ba mu sa'a muka ci. Na yi dai diploma a Kano Poly Management. To ni dai yanzu dai na yi aure a 2020. Sannan na samu ya guda ɗaya, Allah ya karɓa a masa. A Allah ya karɓa a masa. Amma a taya mu da addu'a Allah ya kawo mana wasu masu albarka. Masha Allah. Ni dai a taƙaice dai ɗan kasuwa ne, ina Kwari Market.
Gode, Allah saka da alkhairi. Next person.
Kasuwar Kwari.
Assalamu alaikum. Da Allah wajen gabatar da kai mu ringa faɗa sunan unguwanmu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Idris Abdullahi Muhammad wanda aka fi sani da Idris Abdullahi Zango. Ina unguwar Zango da zama, amma da yake yanayin rayuwar aure mun koma Kwatarawa da zama. Yau to alhamdulillah, ni dai ina kasuwanci kuma ina aikin kamfani. Shi ne sana'ata.
Kuma Allah ya azurta ni da 'ya'ya uku, kuma Allah ya
Next person, bismillah. Please, da Allah idan an zo kan mutum ba sai an kira shi ba, da ya ga wanda ya gama ya ba da lasfika sai ya taso kafin ma a kira shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Umar Abubakar. Bayan mun gama gaba class, na je na yi NCE a 2000 class SS 3E. 3E. Mun yi NCE a Kumbotso 2013 zuwa 16. Bayan mun gama da ina taɓa sana'a ta hannu tailoring. Shi kenan.
Baka da sana'a? Baka da sana'a?
Thank you. Ni sunana Kamilu Hussein Ibrahim, wanda na gama da SS3C French class 2012. Bayan an ɗan huta da ɗan gwagwarmaya kuma muka koma Sa'adatu Rimi, muka yi NCE, muka gama 2018. Alhamdulillah, zuwa yanzu kuma mata na biyu da ni.
Hey! I love you.
Salamu alaikum. Sunana Abbas Abdullahi People SS3C. Alhamdulillah, da muka gama makaranta mun ɗan zauna a gida sakamakon jarabawa ba ta kyau ba. Muka ɗan gyara daga baya. To Allah ya ba mu iko mun je mun ɗan yi NCE. Yanzu muna ɗan gwagwarmayar rayuwa, za mu shiga daga ciki. Kuma ina nan bayan WAEC August. To sana'a ta ɗan kyale-kyale, su fenti, su sigiri da lauro.
Next person.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aliyu Habib Hussein da wakil Dakta. Na yi ajujuwa guda biyu, na yi F, na yi D. Bayan mun gama secondary school na tafi na je na yi IJMB a CAS. Yanzu haka kuma ina karatu a Jami'ar Bayero Kano. Na gode.
Next person.
Ba aure?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ina muku barka da zuwa wannan taro mai albarka. Farko suna na Shamsuddin Idris, wanda aka fi sani da Dini Designer, wanda nake nan Gwanjo Tarawa. Mun gama class 2012, cikin ikon Allah jarabawa ba ta kyau ba. Muka je muka tafi free a Legal, da muka gama free kuma ba mu samu admission ba, muka dawo muka ƙara gyaran jarabawa har sau biyu. Inda a ƙarshe cikin ikon Allah aka samu 2015 na samu admission a Northwest University. Na gama a 2019, na kammala service ɗina a 2021. Na yi aure a 2020 Disamba. Cikin ikon Allah na samu ɗa wanda ya kusa shekara Allah ya masa rasuwa. So da wannan na karkare ne muku fatan alkhairi.
Next person. Da Allah wanda za su shigo daga baya, duk wanda ya zo kawai ya zauna, gaisuwa za mu yi ta bayan mun tashi da hotuna da sauransu, mu yi haƙuri mu zauna mu yi abin da yake gabanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hassan Shehu, na gama SS3A. Allah bai sa na ci gaba ba, muna kwadago yanzu, ni yanzu direba ne. Ina jan mota isa.
Next person.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Awal Isa Abdullahi, wanda aka fi sani da Awal Bus. Na yi SS3A a nan, sannan kuma daga nan muka jaraba sai na wuce CAS Kano. Na samu na gama da IJMB da result mai kyau, sannan na nema admission a Zaria, sannan na nema a Wudil. Alhamdulillah, duka ko ina na sami admission.
Sai na zaɓa na darje na zaɓi Zaria, nan suka bani chemical engineer abin da na nema kenan. Yanzu presently dai muna level 2 lockdown saboda wannan issue na corona da ya wuce da kuma strike. Sannan kuma idan muna gida dai ba laifi muna ɗan taɓa kasuwanci haka dai Allah ya sa mana albarka ciki. Muna ƙara godiya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Ina wa kowa fatan alkhairi. Ni sunana Ismail Usman, wanda na fito daga SS 3D. A yanzu tun da muka gama makaranta, ban ci gaba da makaranta ba sai da zo 2018 na samu na yi diploma a management. Yanzu ina sana'ar ɗinki a Nijar. Ba ni da aure, ina wa kowa fatan alkhairi wanda ba su da aure, mu kuma wanda ba su da aure, wanda ba mu da aure, mu kuma Allah Ubangiji ya ba mu. Ina zaune a unguwar Sauna da ke Jambulo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Murtala Muhammad. Na gama SS3 E 3C French class. A cikin ikon Allah bayan mun gama na samu result ɗina ya kyau insha Allah. Na samu admission a Kano State Polytechnic, na karanta computer science insha Allah. Bayan mun kammala an samu an yi deploying ɗina Adamawa Local Government. Bayan na gama ma mun fito daga Kano, yanzu muna kan service ne insha Allah. Sannan kuma yanzu dai muna ɗan taɓa kasuwanci insha Allah. Wanda yake buƙatar kwamfuta, duk part na kwamfuta muna sayarwa insha Allah wanda yake buƙata. Assalamu alaikum warahmatullahi. Next.
Sati mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina da kowa fatan alkhairi. Sunana Abbas Idris Abdullahi wanda aka fi sani da ƙaramin aji. 3A Commerce class. To cikin ikon Allah an ce kyau ɗaya ya gaji ubansa. To ni fa tun da na shigo cikin Kawaji na a JS3 muka yi business class, a senior muka yi commerce class. To ni fa kawai sai na tsunduma kasuwa. Shi sa aka ce kyan ɗa ya gaji ubansa, to mu muna kasuwa. Daman ni ba ni da ra'ayin ci gaba da karatun boko wai in dinga waiting alert. Ai kawai in ji kuɗi yana sauka aljihu shi ne. Sai na biyu kuma cikin ikon Allah ina tunatar da kowa Allah ya azurta ni da nan da sati 6 za a ɗaura mu aure insha Allah. Ina Sauna, Saunar Mamawo, kuma ni ɗan kasuwa ne mai delivery ake cewa ko mai all kind business da insha Allah muna harkar kati, data da kuma harkar kwalli sun ga duk dai duk abin da kake so na
Komai da ruwanka kenan.
Jama'a, assalamu alaikum. Yawa ni sunana Abubakar Bala, wanda aka fi sani da Ina. Ina zaune a unguwar Sauna Kawaji a titin shekaru kenan, bakin kusa da tasha. Yawa ni kuma na yi aure 2016, ina da 'ya'ya huɗu, ina da guda biyu daidai, kuma ina da ɗan biyu guda biyu, ina guda ɗaya kenan. Harkar sana'a ta harkar sai da mota ne wanda sai da mota.
Assalamu alaikum. Ni sunana Mubarak Abba, wanda aka fi sani wanda na zauna a class 3A, wato mun karanci science kenan. Wanda a wannan lokacin mun kasance mun yi exam, amma yawanci a wannan lokacin da dama an samu matsala ta yanayin da yawan mutane sun samu faɗuwa. To wanda a wannan lokacin dai na samu dama na gyara, amma daga nan dai na samu result na ajiye shi a gefe, sannan na koma harkar kasuwanci wanda har yanzu a kansa muke kenan, shi muke dogaro da shi. Wanda a wannan lokacin bayan bari na daga makaranta na samu dama na yi aure 2016, Da a yanzu ina shekara 7 da yin aure kenan. Ina da 'ya'ya guda uku, wanda dukkanin su Allah ya azurta da samun 'ya'ya mata gaba ɗayan su. Ina zaune a sabuwar Dakata, wanda inda nake zaune kuma a aure na kuma ina zaune a Dawaki. Ina fatan Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Wannan taro da muka yi, Ubangiji Allah ya mana albarka. Ina sana'ar provision ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai sunana Yusuf Abdullahi Adam 3A. Ina zaune a unguwar Ɗan Kaba, mahaifata kenan. Amma a matsayin yanzu ina a unguwar Tokarawa. Na yi aure. Muna aiki ne a Share Kanka Investment da ke tsakanin Tokarawa da 'Yan Kaba. Kuma muna ɗan taɓa koyarwa haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Buhari Adam Abdullahi, wanda ake kira ɗan Ika. Na yi SS3E, wato ajin Malam Awal Hayyakallah. Da muka yi jarabawa, cikin ikon Allah ba mu nasara ba, sai na koma Zaura na rubuta a NECO, na samu nasara. To daga nan kuma muka zo dama muna taɓa harkar kasuwanci. To mun nemi admission, sai kuma mu ga harkar kasuwancin mu idan muka koma makaranta za mu iya samun matsala. Kawai sai muka ajiye result ɗin a gefe, muna nan muna nan, na zo na haɗa kamfanin pure water, muka ci gaba da yin sabgogin mu dai na harkar pure water, wanda alhamdulillah duk inda ka ga yanzu ruwan an rubuta Kulawa Table Water, to wannan kamfani na ne insha Allah. Sunana Buhari, sunansa Kulawa, Kulawa, Kulawa. So dama ni dai ɗan provision ne, kuma har yanzu dai alhamdulillah ina nan ina yin shagona yana gidana, yara suna gudanar da wannan sabgogin insha Allah. Sannan kuma na yi aure 2020, ina da mata ɗaya, ina da yaro na sa masa suna Ammar. Sannan insha Allah kuma muna nan next year za mu ƙara. Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai suna na Murtala Suleiman wanda ake kira da Gwada-Gwada.
Gwara gwara.
Kuma na gama karatu ne, gaskiya ina yin kasuwanci ko ba gaba. Eh, kasuwanci ne muke taɓa, muna harkar omo ne, wato promotion. Kuma da na gama 2014, to a lokacin gaskiya da ban samu dama kawai na samu na shiga daga ciki. Yanzu dai ina da ɗa guda ɗaya, ina da mace guda ɗaya, amma ina kan hanya ta ƙare. Insha Allah, na gode.
Mubarak Sa'id. Assalamu alaikum. Yawwa, ni sunana Mubarak Sa'id Idris Tsamiya. Yawwa. So alhamdulillah, cikin ikon Allah bayan mun gama Kawaji mun dan zauna gaskiya mun jira kusan shekara 3 ko 4 ba tare da mun daura daga karatu ba, muna ta buga buga. So alhamdulillah daga baya muka samu muka je muka ɗan NCE. So bayan nan mun gama mun samu mun yi aure 2019, ina da mata guda ɗaya da yara guda biyu, akwai Suhailat, akwai Nurai. Masha Allah. Sannan kuma ina sana'ar tailoring a tashar 'Yan Kaba. Kwarai da gaske.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Ibrahim Abdullahi. Akwai wani bawan Allah ne wanda muke zaune da shi, shi ma sunan Ibrahim Abdullahi. To sai aka samu wani lokaci sai aka ce ina son sunan kakana. Wanda a halin gaskiya ni ban ba sani ba. Sai na suka ƙara sunan kakana Ibrahim Abdullahi Abubakar. To alhamdulillah, bayan mun gama, bayan
Mun yi jarabawa, ni ma ban samu, ina daga cikin wanda suka ci ba. Na jingina karatun na gefe aka fara buga buga. Ƙarshe dai wajen 2019 na yi aure. Yanzu Allah azurta ni da 'ya'ya biyu. Akwai ɗa namiji, akwai mace. To kaga wannan lokaci da na sani ma Imrana da aka sani. Na ce da masha Allah. Ina nan so da zama ina aiki na ƙarƙashin kamfani kuma ina ɗan taɓa kasuwanci. Masha Allah.
Ƙwarai da gaske. Malam Adamu Idris, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Jamilu Abubakar Sha'abu daga SSTC. Ni kuma mazaunin Dakata ne. To kuma dai da muka ɗan kammala karatun nan, jarabawa ba ta kyau ba, daga nan muka ɗan gyara. To kuma mun ɗan nemi admission a FCE mun fara zuwa, to kuma rayuwa ta ɗan canje, kawai muka ajiye karatun muka tafi kasuwanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abubakar Muhammad Yayu daga unguwar Dakata. SS3A muka gama. To bayan an gama dai mu ma dai ba mu ci gaba da karatun ba, sai yanzu Allah ya ba mu iko muka ɗora. Assalamu alaikum.
Next person.
Tilo, kai ake kira.
Kwankwasawa da kansu.
Kai ake kira.
Salamu alaikum.
Ko namba ta
Sunana Sani Usman SS 3A. Daga lokacin da na gama karatu, daga lokacin da na secondary school, gaskiya ban ci gaba da karatu ba. Daga nan yanzu sana'ar da nake yi, ina tuƙin adaidaita sahu kuma ina rubuta waƙa haka. Da wanda yake buƙatar waƙar biki ko suna ko wani abu ko birthday, zai iya tuntuɓa ta.
Kawai.
Gode ƙwarai da gaske. Next person. Next person.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Dan Allah dan Annabi masu hirar nan su yi haƙuri, muna da enough lokaci. Bayan mun gama taro za a tsaya a gaggaisa a ji abubuwan da ya kamata da hotuna da sauransu. Ya haƙuri, yanzu mu yi abin da yake gaban mu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Awal Usman Ibrahim daga unguwar Dakata. Bayan mun kammala Kawaji Secondary School SS3A, Allah ya nufe ni kai tsaye na shiga Sa'adatu Rimi. Na gama SCE na cikin godiyar Allah, kuma na dawo nake sana'ar ɗinki. Na daɗe a ciki. Cikin ikon Allah, Allah ya kawo mana canjin sana'a, duk da har yanzu ina taɓa harkar ɗinki. Ina yin harka ta supplier ne, ina ba wa kamfanonuwa baki ɗaya. A halin yanzu ina iya ba wa Alhaji Tsalha kamfanin Daudawa Olam, ina kai ma ɗinki. Kuma halin da nake ciki a yanzu, na yi aure ban wuce wata 2 ba gaskiya.
Mun gode ƙwarai da gaske. Next person.
Sunana Awwal Yahaya Abdulkadir. Na yi SS3B. Yawwa, sannan na yi aure a 2015. Sannan ina da 'ya'ya uku. Sannan kuma ina sana'ar Agrovet, harkar kaji, ɓangaren ƙwai da kuma abincin kaji.
Mun gode ƙwarai da gaske. Next person.
Tilo, lamba kace ko?
Next person.
Madalla. Na gode. Assalamu alaikum. Sunana Sunusi Salisu Na'ibi. Kuma na yi ajin SS3C a nan Kawaji, ajin French. Waɗanda muka yi da su, idan na ce bonjour, Bayan da muka kammala nan Kawaji, Allah ya sa na je na yi NCE a Sa'adatu Rimi. Bayan mun kammala, kafin nan ma dai muna taɓa sana'ar hannu. Kuma yanzu ni ne na'ibi a nan masallacin Juma'a na Dakata. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita mana.
Next person.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Yusuf Na'im. Na yi ajin history. Yawwa, na kasance ni dai ban yi aure ba. Ina harkar kuma ta building ne. Ni muke bi.
To, sunana Muhammad Nazir Umar, wanda aka fi sani da Timekeeper. Na riƙe timekeeper a makarantar nan daga shekara ta 2000 a shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2012. Bayan na gama, na fita da sakamako mai kyau, alhamdulillahi. Sannan na yi karatu a CAS, na yi IJMB diploma. Bayan na gama IJMB diploma, na je na yi DIT, ma'ana Diploma in Information Technology a Lagos. Sannan na dawo Kano, ina harkar waya a center. Na yi aure a shekara ta 2021, yanzu haka ina da ya guda ɗaya.
Next person.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Kabiru Aliyu Adamu, wanda yawanci sun san na alakata a lokacin ina Kawaji kenan. Daga bayan mun yi kandi daga Kawaji, na bar Dakata, na koma Jigawa sakamakon ina da sha'awar ci gaba da karatu. A lokacin da na koma Jigawa, result ɗina bai yi kyau ba na nan Kawaji kenan. Na gyara result ɗina a 2016, na nemi admission. A lokacin da na gyara result ɗin, na juya ne daga French class na koma science class. Allah ya bani sa'a, na samu subject ɗin da ake so na science, na nemi admission a School of Health Technology Jahun, na samu admission under medical laboratory technician. Na yi diploma a medical lab. A ɓangaren sana'a kuma, ina sana'ar ɗinki, sannan kuma muna zuwa asibiti muna taimakawa marasa lafiya, casual kenan, tunda ba ɗaukar mu aka yi aiki ba. A ɓangaren entertainment, wasu daga cikin abokaina sun san yanzu haka ina coaching, sannan kamar yadda abokina Sani ya faɗa, mun fara rubuta waƙa da shi tun daga JS2 zuwa JS3. To alhamdulillah, ni ma na ci gaba, yanzu haka ina rubuta waƙa, ina ba waɗanda suke da sha'awar su rera. Ni ma in na samu lokaci ina rerawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Next person.
Mai kai yaro makasa.
Assalamu alaikum ‘yan uwa. Sunana Isa Inusa, da kusa sani na da Tumbune. To, muna wa fatan alheri, Ubangiji ne da muka zo tare da Allah sa kowa kuma gida lafiya. Ni dai ba ni da aure. Goro ne, daga ne katifa ta. Yawa, sannan kuma sana'a ta bawa, sannan kuma ina zama president ɗin Dakata Division. Mai babur an kama shi ko kuma wani ya yi laifi ya danno gaba albarka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Bashir Musa Muhammad, SS3F. Wasu wanda aka fi sani na da Baros. Amma ba Baros ɗin ba na cuta ba.
Takan ɗan bal, sunan barin suna ne ɗan bal wanda ya buga bal a Liverpool. So gaskiya sanda muka gama makaranta, sakamakon yanayi na rayuwa har zuwa yanzu dai ba mu ɗora da karatu ba. Amma dai kamar yadda kowa ya sani, mun ci gaba da karatu, ko da ka yi girma, in ka kai shekara 100, abu ne na lokaci wanda za ka iya daina shi. Sannan sana'a ta ni tela ne kuma ina aikin kamfani. Wannan shi ne a taƙaice. Allah ya ba mu.
Kana da aure?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muslim fa.
Assalamu alaikum.
Allah wanda suka shigo yanzu su koma wannan seat ɗin na ƙarshe. Waɗanda suka shigo yanzu su koma seat ɗin ƙarshe. So,
Tana baya, Josta
Allah mu ɗan yi haƙuri mu yi shiru mu yi abin da za mu yi haƙuri saboda yanayin lokaci. Please, Allah ku ɗan yi haƙuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Kashi Suleiman, wanda ba aka fi sani da Black. Na yi SS3C a wannan makaranta, wato French class. Wannan tun bayan lokacin da muka gama makaranta, Allah Ubangiji bai sa mu ci gaba ba saboda sakamakon jarabawan ba ta kyau ba. So alhamdulillah, cikin ikon Allah mun samu mun gyara jarabawa, amma mun ci gaba da karatu ba. Amma har yanzu muna ɗan taɓa harkar kanikanci, inda wanda motar ta lalace ko kuma zai sai mota, ko ba mu da take zai iya nemawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kuma insha Allah nan da ranar Asabar zan yi aure, Allah ya yarda.
Ango, ango, ango.
Assalamu alaikum. Sunana Naziru Basa, wanda ake kira da Wani, amma majority sun fi sani na da Naziru Jela. Alhamdulillah, ina sana'a a gaba ne nan bayan, kuma ban ci gaba da karatu ba. Da can ina zuwa kasuwa. Ni ina sayar da kujeru ne a kasuwar 'Yan Gaba, kuma ni supplier na kamfanin amma har yanzu dai muna kan layi. Ko me ma kana so akwai. Salamu alaikum.
Allah masu shigowar nan yanzu ya haƙuri da ƙarshe-ƙarshen nan, muna da lokaci.
Sabon sarki ake ce. Sabon sarki. Sabon sarki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina fatan alkhairi wanda ya zo ina mai fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdulfatah Muhammad Tudun Murtala Rabi Batas, wanda aka fi sani da Rage Lafiya. Ni dai na kasance a ajin JSS 3. A taƙaice dai ni ɗan kasuwa ne, kuma injiniya ne, kuma ɗan siyasa ne. A'a, ba Afirka nake ba. Ina jam'iyya mai ci APC.
Isa ba next person. Please, da Allah gabatar wannan mu dinga yin shi briefly saboda yanayin lokaci, mu dinga yin shi da wuri da Allah ya haƙuri saboda yanayin lokaci.
Assalamu alaikum. Ni suna Ali Bala,
Wanda aka fi sani da Eka, daga unguwar Sauna. Ni dai ina da aure na farko kenan, kuma ina da yaro guda ɗaya, amma Allah ya mai da su. Kuma ko yau ko gobe ko yanzu ma, insha Allah yana jiran sakamakon cewar na samu ƙaruwa. Ina fatan a gurin nan a taya da addu'a. Saboda yanzu haka wannan maganar da nake, matata tana asibiti kuma aiki za a yi mata. Sai sa nake roƙon abokanai na, ɗan uwana, abokan karatu, don Allah taya ni da addu'a. Na gode sosai. Ni ina aikin gini kuma ina aiki a NADA. To na gode sosai.
Gode ƙwarai da gaske. Shi ne ɗan uwa wanda muka ce a sa shi a cikin addu'a, matarsa ta rasu. Allah ya sauke ta lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Mustapha Abdullahi Takai daga class na A. Bayan mun yi kaji, na samu na yi Commerce and Department of Geography. Bayan nan kuma na samu na yi aure kuma ina da
Allah masu gaishe gaishen nan mu ya haƙuri, mu ya haƙuri. Wanda ya shigo yanzu ya zauna a wannan seat ɗin nan shi. Next person.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Salisu Hamisu Abdullahi Inkiya Orientalist. Allah ya sa na fita da sakamako mai kyau, amma sakamakon yanayi ban ci gaba da karatu ba. Na je na kama sana'a ta hannu, Allah ya sa na koyi aiki na tirela. Yanzu ni direba ne na tirela, na yi lodi na Legas, yanzu haka mota ta kwana 3 saboda wannan rana na tafiya. Saboda a zo haɗu da ‘yan uwa da abokan arziki. Allah ya sa mu gama lafiya. Ina da aure, ina da ‘ya'ya guda biyu, na biyu na uku ma kowane lokaci muna saurare. Allah ya sa mu gama lafiya.
Next person. Next person.
Sunana daga unguwar Sauran Kawaji. A yanzu haka dai ina da aure, ina da yarinya guda biyu. Sannan ina aiki a kamfanin Airtel, sannan kuma ina taɓa kasuwanci.
Gode ƙwarai da gaske. Please da Allah bayan nan yanzu kuka zo kuma ku ne kuke mana hira.
Assalamu alaikum. Ni dai sunana Musa Hamza Muhammad, na fito daga class SS3A, Commerce class kenan. Bayan lokacin da Allah ya sa muka gama kammala karatun secondary school, na samu dama na yi apply a Sa'adatu Rimi inda na karanci business education. To alhamdulillah, ina mana fatan alheri bayan mun gama, kuma ina sana'ar sai da kayan fenti. Ina kan Hadejia Road, daidai opposite Keystone Bank, wanda nake unguwar Sauna. Ina mana fatan alheri.
Next person.
Daman gini na yi nisa saura kaɗan. Ɗanwa, ka gaya mai gini na kusa saura kaɗan.
Assalamu alaikum, sunana Anas Ibrahim Bai, wanda aka fi sani da Harka. Ni na yi class SS3B, ajin malama ne giras, wasu sun san ta a ciki. To, Bacin mun gama makaranta, Allah ya sa na yi Sa'adatu Rimi, mun karanci NCE, Department Business Education. Sannan da Buhari ya haukace na gudu Lagos. Allah ya sa aka Amurka, wanda Allah ya sa zai aure, amma banda faro da ke gidan biza shi. Saboda haka ina masa fata alkhairi. Da zan yi aure. Eh, kuma sai aka je awon tsayi tsayi na bai kai yau ba, yarinya ce ya nasi.
Na farko dai ina wa kowa barka da zuwa. Sunana Salisu Idris, wanda aka fi sani da na biyu kuma a ce ni na yi aure, ina da mata guda ɗaya. To amma dai karatu dai ba mu ci gaba ba. Amma ina sa ran dai Hajara za ta yi har gaba da sai ta ga ƙarshen biyu insha Allah. Na biyu kuma zan ba wa Black ɗaya tun kafin na auren na ce zan ba shi. Yanzu Allah ya tabbatar. Zan ba shi.
Next person.
Ai, malam.
Next person. Please da Allah, wanda ya shigo yanzu a wannan seat ɗin zai zauna daga baya.
Sunana Musbahu Muhammad, wanda aka fi sani da Wali. Bayan mun gama Kawaji, Allah bai sa mun ci gaba ba. Sai muka shiga gwagwarmayar rayuwa, wanda ina aiki a nan Oasis Bakery. Ni ina ɓangaren cake kenan. Sannan ina harkar delivery a Shawarma House wanda yake nan Sultan.
Liberia. Na kaje.
Musa Idris, na yi SS3, wato science class. So, Allah, amma abubuwa kasancewar ni ɗan Dakata ne, ni ne mai masaukin baƙi, amma kuma na zo late. So, a taƙaice ba mu sami damar ci gaba da karatu ba, Kasancewar ɗan wani yanayi.
Ladi.
So, I'm mechanic now, wanda yake da mota ko yake son siya, kuma muna tare da buƙata. Na gode.
Kwarai da gaske. Please da Allah, wanda suka shigo yanzu. Please dan Allah, mu yi shiru, mu yi shiru. Dan Allah mu yi haƙuri, muna da baƙi da muka gayyata, kuma suna da uzurruka suka zo suke jiran mu. Dan Allah mu yi haƙuri, mu yi shiru, mu yi abin da za mu yi akan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Babu lokaci da za a ba da tarihi kaza na yi kaza na yi kaza, ba lokaci gaskiya. So da amma dai cikin ikon Allah bayan mun gama Kawaji, result dai an san yadda yake. So ban samu na ci gaba da makaranta ba sai wani lokaci. Na je na yi certificate a School of Hygiene Kano, na koma na yi diploma a wurin, yanzu haka ina semester ta ƙarshe. So da kuma wanda ya karanci personal an san baya rabo da chemist ko attaching a wani asibiti haka. So da ina muku fatan alkhairi, na yi farin ciki sosai gaskiya dan ina da commitment da yawa. Wani ya gani. Wannan fuska ba sai na bayyana ba. Sunana Umar Abdullahi Muhammad, wanda aka fi sani da ina zaune a unguwar Dakata. Da haka gaskiya na ji daɗi, ina mana fatan alkhairi.
Eh, Labi.
Next person.
Ba zama a makaranta. Ba zama yi ne gwangwani ai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Mudassir Abubakar Yusuf, wanda aka fi sani da Sadauki Mako. Na san da yawa dai mutane da nan sun gane fuskata. Ni dai na kasance ina zaune a unguwar 'Yan Kaba, sannan kuma ni tela ne, ina yin ɗinki amma na maza nake yi. Sannan kuma Ina zaune a ok, ina zaune a cikin unguwar Hayi, ok, ma'ana da Allah ku yi afuwa. Da ina Yan Kaba, amma yanzu na koma cikin unguwar Hayi nan bayan tashar Yan Kaba nan nake zaune. Sannan ina ɗinki na nan kwanan kasuwar Yan Kaba, daidai opposite Yan Kaba, opposite Keystone Yan Kaba, nan nake yin ɗinki. Sannan kuma bayan na gama makaranta daga nan na gama secondary school, result ɗina ni ma bai yi kyau ba kamar yadda na ji yan uwana suna ta faɗa. Na je fagen kuka, a can na je na gyara result ɗina, to Allah ya bisa na ci gaba da karatu ba. Haka dai aka ci gaba da gwagwarmayar sana'a. Assalamu alaikum. Next one.
Assalamu alaikum jama'a, 'yan uwana da abokan arziki, ina mana fatan alkhairi gaba ɗaya na zuwa ma'ana Ubangiji kuma Allah ya sa wannan haɗuwa da muka nan ta zame mana alkhairi duniya da lahira. So ni dai sunana Abdulhadi Ibrahim, ina zaune a unguwar 'Yan Kaba Tigiriya, kwanar wanki, inda nake business kwana 'yan TV ne, ina barbing salon, sannan ina sai da takalmi, ina yin agent, ina sai da television.
Hello?
Yawanci abubuwa da yawa ina yin su.
Na'am? Me ka ce? Ban ji me ka ce ba.
A taƙaice dai shi ne wannan tarihin rayuwata.
Ta kawo miki?
Kuma na Makarantar School of Management Study, Gadon Ƙaya kenan, Public Administration, na yi diploma 2012 2013.
To ina zuwa.
To daga nan gaskiya ne na tsaya, sannan alhamdulillah dai mun gode wa Allah. ‘Ya'yana biyu, na yi aure 2016.
Wannan shi ne Mantisa. Akwai wani topic da aka yi mana na wani malami ɗan jijjibi haka. Mantisa. To shi ne Mantisa. Ya sha bulala a kan topic ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dakata taka. Dakata taka.
Wato gaskiya, to da farko dai sunana Mubarak Usman Muhammad, wanda aka fi sani da Mai Garari. To masha Allah, ina zaune a unguwar Dakata Kawaji. Wato kusan da zan iya cewa ni ne masaukin wannan, ina ɗaya daga cikin masaukin na wannan unguwa. Kuma ga shi na zo a latti, amma hakan ya samu ne bisa ga ɗaura auren ɗan uwanmu Shamsu Yogo, wanda ya samu na je kafin na zo nan wajen. Wakilci kai. To, rayuwa ke, alhamdulillah. Bayan mun gama Kawaji, to, yadda sakamako ya kasance dai gashi nan gashi nan. Daga nan muka tsallaka muka tafi, da akwai wata makaranta a Zango Marikita, muka je muka sake jarabawa a nan wajen a wannan shekara ta 2012, wanda alhamdulillah a wannan lokacin aka samu 7 credit. Daga nan wajen kuma aka zauna shekara ɗaya a gida, ba a samu admission a wannan shekarar ba. A shekara ta 2013 na samu admission a Kano State Polytechnic School of Technology, inda na je na karanci diploma a Science Laboratory Technology. Na gama a shekara ta 2015, wanda a wannan shekara daga nan wajen kuma na dangana zuwa ga Jami'ar Technology ta Wudil, na fara karanta microbiology. Daga nan bayan na fara microbiology, na ƙara neman admission a Jami'ar Bayero domin na karanci harka ta lafiya, domin a wancan makaranta ta University of Science and Technology ba sa harkar lafiya a can gaba ɗaya. So wanda alhamdulillah cikin ikon Allah da yardarsa na samu gurbin karatu na Doctor of Optometry, wato likitan ido kenan. Wanda alhamdulillah ba don wannan yajin aiki ba da kuma matsantsanin karatun wannan ƙasa, da a yanzu nake magana da yanzu na kammala karatu na. To amma dai bisa ga kaddara yanzu haka dai muna aji na 500, wato 500 level kenan, wanda insha Allah a cikin wannan shekara da muka shigo yau muke sa ran Allah da za mu shiga aji shida, sannan kuma Allah da za mu kammala karatun mu na likitan ido insha Allah. So alhamdulillah ina farin ciki da wannan taron namu, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka baki ɗaya. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Masu karatu Allah ya taimake su, wayanda kuma suke da sana'o'i Ya taimake mu baki ɗaya.
Aure.
Au, to. Magana aure dai har yanzu alhamdulillah ana tafi insha Allah.
Next person. Ya haƙuri da Allah sani.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Kamar Aminu Ahmad Muhammad Yankaba. To, mu a cikin ɗaliban da ya ma tsofaffi ne. Saboda tun muna da S3 Allah ya yi muka bar Kawaji muka tafi wata Unity School Ijo kenan. A nan mu muka ƙarasa SS ɗin mu ba a Kawaji ba. To amma da yawa dai shi sa za mu haɗu da wasu a hanya sai mu ta tunanin a ina ka san wannan. To gaskiya wannan taron ni kaina ina da abubuwa da yawa dai na ce bari in su zo. Dan tun ina jin satin da ya gabata nake so zan tafi Nijar, zan je na ci gaba da karatu a can. To dalilin dai wannan taron gaskiya na daga insha Allah ina jin 12 ga wannan watan na ban tafiyar Allah ya. To ni dai ina da aure kuma ina da 'ya'ya guda uku. Sannan kuma malamin makaranta ne ni. Sannan ina aiki da Human Rights Network Nigeria. Sannan kuma na yi join aiki da War Against Injustice. Sannan kuma na yi NCE a Amin Bin College of Education da take Sulemani Crescent. Na karanci Computer Science and Social Studies. Bayan na gama sai na kuma ajiye wannan kwalin sai na tafi legal inda na je na karanci civil law. Dan yanzu ma Nijar da zan tafi insha Allah zan dora ne akan law ne da yardar Allah. Wannan shi ne a taƙaice, kuma ina yi wa ‘yan uwa fatan alkhairi yadda Allah ya haɗa mu a nan lafiya, Allah ya samu rashin lafiya. Sannan kuma gaskiya wannan taro ba zan taɓa mantawa da shi ba, saboda ba abin da ya fi haɗuwar alkhairi daɗi. Saboda ɗan uwa da yawa wasu sun faɗi uzurinsu da ya sa saboda taron nan ba su tafi ba, wasu kuma sun bar shi a zuciyarsu. To ba don komai ba, dan Allah ina neman wata alfarma, dan Allah dan annabi, yadda Allah ya haɗa fuskokin nan namu, mu daɗa sake dunƙulewa. Ƙungiya idan aka ce za a yi ƙungiya, za ku ga cewar wani yana zuwa ne don taro kawai a yi raha ya tafi. To mu ɗauki wannan ƙungiyar duk gidanmu ɗaya, uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Mu samar da wasu abubuwa a junanmu da kawunanmu da za su taimaki kanmu. Aka ce ko kai kanka ka taimaki kanka, Ubangiji yana alfahari da kai, ballantana a haɗa kai a taimaki juna ba. Shi sa Allah ya saukar da aya su mutum guda ya ce wa habu lillahi jami'an wa la tafarraqu. To duka wannan abubuwa ne wanda Ubangiji ya haska mana wani abu da za mu riƙe. Ba abin da yake mutum ɗaya sai ya ce shi zai je yi. Dole sai an haɗa ɗaya zuwa abin da ya sauwa. Wannan shi ne a taƙaice, zan bar mu haka saboda lokaci. Jama'a kar a manta da sunan Kwamar Aminu Ahmad Muhammad Kano.
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Next person. Allah mu ɗan yi saboda yanayin lokaci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina yi wa ‘yan uwa sallama irin ta addinin Musulunci.
Rabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunana Mukhtar Usman Muhammad, mutum mai inkiyar Rabi.
Rabi.
Wasu a farkon lokaci sun san ni da Mukhtar Adamna, wanda yanzu nake amfani da MU Gandu.
Rabi.
Na kammala wannan makarantar ne a cikin wannan ajin,
Kai, Rilwai!
wato
Rilwai!
SS3A,
Na ji 'yan uwa daga zuwa na da yawa sun ɗan bayyana takaitaccen tarihin kansu, kama tun daga lokacin da muka rabu daga nan har zuwa yau da muka sake haɗuwa. To zan so ni ma in ɗan yi tsokaci kaɗan game da ɗan abin da na samu a bayan rabuwanmu. To a da dai wasu sun san ni a nan 'Yan Kaba, Jigida A, nan bakin titin Hadejia Road, opposite MTN office. Daga baya na koma Tokarawa da zama, yanzu haka a can nake da zama. Bayan mun kammala karatu a nan gurin, na nemi admission a nan Aminu College, a nan Legal kenan. Inda na nemi free diploma saboda ƙarancin qualification mai kyau. To daga baya mun fara free diploma daga 2012 da muka gama zuwa 2013. Sai canjin gwamnati ya sa sai aka lalata shirin. Inda na so in je in karanta Arabiya, to kuma daga baya Ubangiji bai nufa ba. Sai na nemi CAS Kano. Daga nan bayan na nemi admission, nan ma ban sami yadda nake so ba, sai na tafi Tsanyawa, inda Kwankwaso a wancan lokacin ya so ya ɗauki nauyin mu. Bayan mun dawo, still dai Ganduje da ya hau a tenuwarsa ta farko sai shirin ya ƙara lalacewa. Da na dawo gida sai na ƙara neman CAS ɗin dai again domin na je na yi NCE. To kuma still wannan matsala ta English da nake da ita sai ta sa ba zan samu admission ba. Saboda haka sai na yanke shawara in je in nemi Sa'adatu Rimi College of Education. Daga baya bayan na nemi Sa'adatu Rimi a 2015, nan ma dai admission ɗin aka yi min sagegeduwa, ban samu ba. To kuma ban yanke ƙauna ba, sai na ƙara zuwa na nema da kaina. Da na nema kuma sai na samu. Na nemi in karanta Turanci saboda shi ne matsalar da na samu, ita ta addabe ni tsawon lokuta da yawa. To ban samu ba. To bayan dama na gama nan already na yi joining irin centers ɗin nan na Turanci, inda na je na karanta Turanci, English da kuma literature in English. To daga baya sai Sa'adatu Rimi suka ce ba za su bani English ba, saboda ai ba ni da Turanci a O level ɗina. Sai na ce na yarda. Sai aka ɗauka aka bani ilimin tsimi da tanadi da kuma ilimin duniya da abin da ke cikinta, wato economics, geography. To shi ne 2019 na samu na kammala. Daga baya kuma duk da na karanta wancan, amma kuma ba shi ne ilimin da nake da shi ba. Ilimin da nake da shi wanda yake aiki al'umma take amfana shi ne ilimin harshen Turanci, wanda daga baya na samar da wata makaranta ta koyon harshen Turanci wanda ake kira MU Gandu English Academy. Tana nan a kan titin Hadejia Road, inda yau shekara aƙalla a 7 kenan zuwa 8 ina koyar da harshen Turanci. Saboda haka wannan shi ne abin da nake kai har yanzu na game da tafiyata daga nan zuwa wannan lokaci. Sannan bayan haka ina aiki da kamfanin Google, inda nake musu wani kamfani da yake Swahili Speak, wanda yake a Kenya, kuma suna ƙoƙarin buɗe branch ɗinsu a nan gida Najeriya, nan Abuja, wanda aka ɗauke ni a matsayin almufassar, wanda yake fassara Turanci zuwa harshen Hausa, kama daga subtitles irin na fina-finai har zuwa littattafai da makamantan irin wannan. To masha Allah, saboda gudun lokaci, ina yi wa 'yan uwa fatan alheri, Ubangiji Allah ya sanya albarka. Na gode ƙwarai da gaske.
Gode ƙwarai da gaske, Mr. Atama. Please, da Allah mu ɗan ringa takaitawa saboda yanayin lokaci. Lokaci na tafiya, mu ɗan ringa takaitawa. Suna, address, sana'a da sauransu.
Ba wai tarihi ba gaba ɗaya ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yan uwa da ke, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adamu Ibrahim Abubakar, wanda a baya aka sani da Adamu Small. Na fara karatu a cikin wannan makaranta a shekara ta 2006. Mun fara da class 1E. Malam Awal Hayyakalla shi ne shugaban ajinmu a wannan lokaci. Sannan mun ci gaba da karatu a cikin wannan makaranta har zuwa 2012, a lokacin da muka yi kandi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar ci gaba da karatu. Na je na yi Sa'adatu Rimi, na gama ta a 2018. Yanzu kuma ina cikin kasuwar 'Yan Kaba, a inda nake gabatar da sana'a ta gwari a cikin kasuwar 'Yan Kaba. Ina yi wa 'yan uwana fatan alkhairi, sannan kuma ina so in ƙara da wannan ƙaramin bayani. A shekara 2 baya da ta wuce, mun ɗan shirya wani taro na ɗalibai na wannan makaranta. Wasu a nan sun sani, wasu a nan ba su sani ba. Sannan muna ƙara ba da haƙuri don daga baya akwai lokacin da wasu suke kira na waya suke yin ƙorafin cewa an yi taro ba su sani ba. To ina ƙara ba wa ɗan uwa haƙuri sakamakon wannan abu da ya faru. Wannan taro kuma da aka shirya, Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Mu'assasan wannan taro, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan mu da muka halarci wannan taro, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gode ƙwarai da gaske. Da Allah mu ƙara takaitawa yanayin lokaci. A cikin ajin guda takwas, akan ta uku kawai muke. Akwai ragowar guda biyar da mu shiga cikin su ba ma kwata-kwata. Please, dan Allah mu takaita suna, unguwa, sana'a da
Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ni sunana Rabi Abubakar Abdu, gwamnan class. Gaskiya na ji daɗi matuƙa da na zo na samu wannan taron yadda ya kamata. Ina farin ciki sosai a cikin raina, na ji daɗi saboda wanda daɗe ba mu haɗu da shi ba, mun haɗu da shi. Gaskiya shugabanninmu na wannan harka, ina miƙo muku godiya da jinjina fiye da yadda baka tunani. Muna godiya sosai. Tun lokacin da ya samu kai muka gama makarantar da secondary school, gaskiya mu Allah bai ba mu damar ci gaba da karatu ba, saboda wasu ɗan abubuwa da suke faruwa. Abin da nake so tabbatar muku da shi yanzu shine, ni yanzu kasuwanci nake yi gaskiya. Tunda muka gama wannan secondary school ban samu damar ci gaba ba. Iyakacin mu kawai kasuwanci, kuma muna fatan ga baki ɗayan mu Allah ya ƙara mana haɗin kai da son junan. Na gode, na gode sosai.
Gode ƙwarai da gaske. A ci gaba da takaita saboda yanayin lokaci da Allah please mu yi haƙuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana Aminu Isa Aminu, wanda aka fi sani da Aminu Kwatala. Ni dai bayan mun bar wannan kawaji ba mu samu damar ci gaba da karatu ba, muka faɗa cikin harkar kasuwanci. Har yanzu muna ciki. Bayan nan kuma na yi aure, yanzu ina da yara guda uku. Alhamdulillah.
Gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Allah wanda bai gabatar da kansa bai matso gaba. Wanda bai gabatar da kansa ba.
Gode ƙwarai da gaske. Next person.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sani Yahuza da na gama sakandare ban ci gaba da karatu ba. Muka faɗa business. Yanzu kuma gashi Allah ya buɗa muna ɓangaren business. Na ya aure. Allah ya sanya alheri.
Kwarai da gaske.
Salamu alaikum ya kuma. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da wannan. Ni dai suna na Sani Abdullahi, wanda kuka fi sani da ɗan Fulani. To ina zaune ne yanzu a nan unguwar Suna, muna gabatar da kasuwanci, mu ma dai ba mu samu ci gaba da karatun ba. Wanda suka ci gaba Allah ya dafa musu, wanda suke da niyyar yi Allah ya kula musu. To wannan shi ne, ina fata alkhairi ga kowa.
Kwarai da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hassan Muhammad Isa, wanda aka fi sani da Hassan Beri.
Tun da muka gama makaranta dai gaskiya mu samu mun dora wa mun ci gaba ba. Kuma muna aiki a kamfani ne. Allah ya taimaka, Allah ba mu sa'a.
Ahmad Hassan ɗan uwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Ahmad Hassan Ɗan'uwa Jigo, wanda aka fi sani da Askar Multimedia Kano a yanzu. A
To wannan shi ne abin da nake so in bayar a fahimta ta a taƙaice, kuma saboda lokaci, tunda an ɗan jajja lokaci. Ya zama to kun tafi kowa da zuciyarsa yana jin farin ciki, ba wanda zai ja kaskanta babu, ba wanda zai ja ɗaukaka fiye da kowa babu. Sannan da yadda ka ga rayuwar kamar yadda za ta canza, to matsayin da kake, me za ka yi ka taimaka wannan makarantar, period. 1988 da muka yi, in kuka samu shi malam mai sunan shi yana alfahari da mu. Me yake alfahari da mu? Mu ne mutane na farko, duk da mu ne a ƙarshe da muka fare wannan makaranta, wannan teburan da aka yi aji ɗaya.
Za mu tallata ba. Bayan mun gama nan, na yi jarabawa, sannan na yi Northwest University, sannan na je na yi service a Kogi State Lokoja, na dawo ban samu aiki ba, sai na tsunduma cikin harkar tallace-tallace. Tallace-tallace ko na me kake, za mu yi ma waƙa, za mu tsara, kuma ma fim ne za mu tsara ma a kansa insha Allah, yadda kayan ka za su tafi a kasuwa. Sannan muna ɗan taɓa harkar Islamiyya da muke da ɗan ɗaliban mu daidai misali, kuma muke roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatan mu Allah ya ƙara mana zumunci.
Assalamu alaikum. Kafin ya karɓa, bari na gabatar da shi. Shi ne ciyaman ɗin a ƙungiyar mu da muke ta wannan ajin. Shi ne ciyaman ɗin mu. Saboda mun tafiyar da muka ɗan yi a baya, mun yi zama irin wannan, kuma shi ne ciyaman ɗin mu, kuma har gobe shi ne ciyaman ɗin mu.
Assalamu alaikum. A gurguje, sunana Adamu Salisu Idris, a class of two SSPA. Alhamdulillah, a gurguje suna ina zaune a unguwar Jigiri Yabi, kuma na gama makarantar Bayero University, wanda na gama service na yanzu. Ina kuma barka da zuwa. Allah ya sa da muka fara lafiya, Allah ya sa mu tashi lafiya. Allah kuma Ubangiji ya cika mana burukanmu da muka sa a gaba.
Mun gode ƙwarai da gaske. Bismillah.
Salamu alaikum. A taƙaice sunana Abdullahi Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Abba. Amma ba an girma, an girma sai a san an girma. Wannan yanzu baya, amma dai an ce a san mutum a san aikinsa. To, a yanzu a taƙaice, a farko bayan mun gama makaranta, abin da na farko na fara yi shine aikin kamfani. Wanda na yi aiki a kamfanin Standard Plastic a matsayin electrician. Mun na musu aiki na tsawon shekara 7 a matsayin wannan electrician. To a bayan nan kuma muna taɓa siyasa yadda ya kamata, wanda da gani ba sai an faɗa ba, kun san cewar ana taɓa siyasa. Wannan ba wajen fagen siyasa ba ne, saboda akwai wanda ba 'yan Kwankwasiya ba ne, ba za a yi tare. To sannan daga nan kuma da na bar wancan aikin kamfani na Standard Plastic, sai na koma yin aiki da NGO, ma'ana kamfanin mai marketing, wanda har zuwa wannan lokaci abin da nake yi kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, a nan zan dakata. Eto, shekara 4 baya da ya wuce na yi aure, kuma na yi ƙoƙarin in sanar da abokan karatuna. To amma hakan bai yi gaba ɗaya wasu sun sani ba, amma duk ba wasu sun sani, kuma wanda suka sani sun samu sun halarta. To wannan shekara hudun Allah ya azurta ni da yaro guda ɗaya, kuma shi ma Allah ya masa rasuwa. Kuma ba fata ba abin da ake ba abin farin ciki ba ne, amma nan duk yan uwa ne, an faɗa ba wani abu ba ne. Allah ya sa ba ma tare da wannan mata ta yanzu. Amma yanzu 11 February mai zuwa ina gayyata kowa da kowa a Rimin Kebe, gadan katako, a layin gadan katako, in kuma ka fitar ta titin Alibabu daidai wajen layin kuka, a nan za a daura aure na ranar 11 ga watan January. Ana gayyata kowa da kowa. Salamu alaikum.
Mun gode ƙwarai da gaske. A taƙaice suna na Nasiru Aliyu Adamu. Bayan gama makaranta an ɗan yi gwagwarmaya, kwali bai yi kyau ba, na Samu na je Federal College of Agriculture, na je na yi diploma. Bayan 2020 na yi aure, ina da ɗa ɗaya. Ina hanya, mata ta biyu tana hanya insha Allah.
Yawa jama'a, da Allah mu nutsu, mun gama gabatar da kai, yanzu mun san kowa da kowa. Insha Allah za mu shiga next agenda wanda insha Allah ba za su ci lokaci ba gaba ɗaya, sai mu launching ɗin wato ci abinci, sai kuma mu hotuna. Ba ma so kowa ya ƙara tafiya, da Allah sai mun yi hotuna.
Assalamu alaikum. Cikin yadda Allah mai komai mai kowa, mun samu mun yi a cikin ajandodinmu, mun sallamu guda uku. Saura ajanda ta huɗu da za mu shiga, brief history of COBA and how it is work. Ina gayyata Alhaji Awal Muhammad and Adamu Idris Salisu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da Allah kafin babban yayanmu ya fara jawabi, don Allah duk wata hira da kuke buƙatar ku yi, ku yi haƙuri da ita a wannan lokaci. Domin Allah shaida ni shaida, mutanen nan muna bin su taro taro, gurare gurare. Wallahi idan kuka ga faɗi tashin da suke yi akan Kawaji, wallahi za ku sha mamaki. Allah ya kawo mu lokaci na yanke-yanken filaye, kaddara ta kawo mu. Wallahi in ban da taimakon Allah da taimakon wannan mutanen, wallahi Kawaji ba ta da fili da ya kai taku 100 da za a ce wannan fili ne na makarantar nan. Za ku ga duk an bi an zagaye makarantar nan da be aware of 419. Kuskure ba a so a ce be aware of current government. Ba a so a rubuta shi ne aka rubuta saboda su suke aikin wannan ƙungiya. To don Allah ina so mu mutunta shi da shiru, mu saurari me ya zo mana da shi game da ƙungiyar wannan ƙungiya mai suna Koba. Don Allah na annabi, a lokacin da yake magana muna buƙatar kowa ya mai da hankali ya saurari jawabinsa domin is a golden advice. A na gode, Allah saka da alkhairi.
Alhaji Awal.
Assalamu alaikum. Tun da kamar yadda ya riga ya yi magana ko aka riga an gabatar, ya kamata nema a taƙaice kuma lokaci ya ɗan ja da yadda muka yi da shi Malam Shehu Abin Ahmad cewa za ma a gama highest one. To kaga da nake cewa tun da ban zo wataƙila in aka yi wannan sa introduction zai iya jan lokaci saboda mutane su, tunda dama harka ta jama'a sai a yi haƙuri. Rana ta yau rana ce Lahadi, yawanci ana zuwa zuwa lokaci. Alhamdulillah, gaskiya a shi kun ƙaraso kuma yanzu kamar yadda shi shugaba ya magana, ko ba magana ta ba, duk wanda ya zo da zai magana ya kamata a bashi abin da mutum yake cewa fair hearing. Idan aka ɗan yi saurara yadda zai yi magana, za a samu wani abu za a ƙara da shi. Kuma once a student, you are always a student. Shi kuma ɗalibi mutum ne wanda baya gajiya da neman ilimi. Ko yaya ilimi yake na kalma ɗaya ya isa zai iya tafiya mai nisa, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tafi ko da birnin Sin ne, yana gaya wa sahabbai a je a nemo ilimi sai da muhimmancinsa. To abin da zan faɗa zan yi shi a taƙaice saboda lokaci. Bari mu fara da maganar ita kanta Koba ɗin. Koba dai kowa ya sani cewa ana maganar cewa a Kawaji Secondary School kenan, wato Old Boys Association, shi ne aka ɗan bai da shi zama Koba. Ita kuma wannan makaranta ta fara 1977, 7677, amma dai 77 aka soma karatu, ta yi boarding shekara ɗaya. Bayan ta yi boarding shekara ɗaya, saboda yanayi na gwamnati a lokacin aka ana buƙatar a daina yin boarding. Saboda wanda ban san ko lokacin wasu ku za su sani ba, har da tahuna in ka shigo nan za a ga na dafa abinci da ake yi. Sannan wancan ajujuwan da suke ƙarshe ɗin can a lokacin ba ajujuwa suke ba, wurin kwanan ɗalibai. Nan wurin shine wurin da ake yin karatu. So daga baya aka lokacin sai ta zama day. To bayan ta dawo day, waɗanda suka fara gama su ne wanda suka gama nan 1982, 82. Wannan 82 shi ne na shigo nan makarantar ni kuma a zama ɗan JSS 1. So su wannan 82 su ne first set mun shigo, kaga mun yi shekara ɗaya da su kenan. Shigo 82, su kuma sun fita 82 bayan ɗan watanni. To su ne first set da wanda wannan makaranta ta taɓa yayewa. So bayan sun an yaye an tafi, kaga yadda rayuwa take da can ba a da awareness.
Ma'ana ba a da wayewa da fahimtar rayuwa kamar yanzu, sai ya zamanto ba su ma ga mahimmancin su yi wani wai shi ko ba ko wani association makaranta ba na taimakekeniya. To amma a nan da tun da akwai makarantun da aka yi kafin nan irin su Rumfa misali, to sai ya zamanto sun ga ai akwai old boys irin wannan. To su wannan class na 84 sai suka tattara kansu, Allah ya amince 1985 sai suka kafa wannan koba wanda ake kira Koba National Body. To ita ce 1985 farkon kafa ƙungiyar nan, wanda manyan ɗalibai wanda suka zauna suka kafa wannan ƙungiya lokacin akwai kamar wani Sabiru na gidan Baba na Begu na ‘yan kaba.
Akwai
Kamar wani abin Ahmad wanda shi kuma ɗan gidan mai turare ne. Kusan wannan su biyu yanayin rayuwa a lokacin su iyayensu gaskiya alhamdulillah wajen ɓangaren wadata, sai ya zamanto cewa sai suka ce to wannan ƙungiya duk abin da take so na kuɗi, tunda ba za a yi ƙungiya sai da kuɗi, sai suka ce su za su ɗauki wannan ɗawainiya, kamar yadda Malam Ahmad suka yi ta fama lokacin da cikin wannan platform da shi da na san shugabannin suka yi ta ƙoƙari ana ta fama a kawo kuɗi, wani ya ba 1,000, to sai suka ɗauki ɗawainiya. Kawai abin da suke so a haɗa program a ce za a yi kaza, za a kashe 100,000 ko 10,000 su bayar. To ana nan ana an fara haka, sai ya zamanto cewa yanayi ya nuna cewa ai ba wai kawai a dinga taruwa ba ne a haka a ci abinci a yi waye shi ne ake nufin ƙwallo. Abin da ake nufi da ita shine a tattaro ɗan uwa a zo a zauna irin wannan zama naku. Na farko a yi abin da kuka yi yanzu. Ni sunana wane, ina aiki kaza, ina rayuwa kaza, ina meye adadin, meye muhimmancin hakan, ba dan a rena maka ko kai ka rena kanka ba ne. Allah cewa ya karrama ɗan adam, bai ce ya karrama iya ɓangaren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Qurayshawa, bai ce a'a ɗan adam, ma'ana duk wanda ya ce shi Allah bai karrama shi ba,
fito.
Zan ce maka mai yana ya yi wa ma Allah sako kenan, saboda Allah ne ya ce ya karrama kamar ɗaya wannan
Duk matsayin da kake, kowa da muhimmanci.
Sannan rayuwar da arfa take baka san yaushe Allah ya kawo naka ɗaukakar ko kuɗi ko wani abu ba. To da haka kana da mutunci. To in aka yi wannan faɗa sai ya ga taimako ya zo. Wani ba shi da aiki, wani na da yadda za a samu aiki, zai taimaka masa ya samu aiki. Kaga wannan taro ya yi kyau. Wani kuma yana yin sana'a kamar yadda nake abin
Faɗa a nan gwanin sha'awa na kuna aiki a wuri kaza, ka faɗa kana sai da misali huluna, ina buƙatar hula ko da zan yi aure ko wani ya zo aure ko kuma za a yi wani kwalliya ko haka.
Yana da kyau saboda wannan
Muhimmancin taro, in tafi inda kake in siya ko in sa wani ya je wurin ka siya. Akwai wanda ya ce makanike ne, Allah ya sa mashin ɗinka, mota ko wani abu ko ɗan uwanka, za ka je wurinsa. To kun ga duk wannan taimako ne da irin wannan ƙungiyar take samar da shi. Sannan bayan haka ita ƙungiyar dai aka nuna mana kuma yadda muka kafa aka yi makin su mako aka yi kuma shi ne ita koban nan tana da son a taimakawa ita kanta wannan makaranta kamar yadda shugaba ya faɗa. Magana ta gaskiya ba ya koma a tone-tone ba, ya daɗe ana ta ƙoƙarin za a ce fanar da filaye da suke wannan makaranta, musamman wanda sun gani na kwanan nan wanda aka yi a nan bakin ƙofa har katangar nan ta Hausa. Ba na mantawa sometimes da alaƙa nake in na zo wuce abokan da su muna na harkar sai ce a kana gini ne, sai aka ce malam wani wanda mutane su Abin da nake musu ne a'a ba ta ƙarfin mu ba.
Saboda
Shi gini ko da ya kai saman sama za a iya rubuta shi idan kun ba hankali. To cikin ikon Allah a taɓa alli da wannan, a taɓa alli da wannan, da muka ga mun yi iya abin da za mu yi yaƙi ba, sai muka ce to shi kenan bari mu koma ta ɓangaren siyasa. Saboda haka muna da wasu a cikin nan da suke siyasa kuma fitattu ne a cikin gwamnati. Saboda haka muka je muka gaya musu al'ummar unguwa ba fa sa buƙatar wannan abu da ake yi, kuma wannan gaskiya mu ya ci zarafin mu. Nan da nan su ɗan siyasar da suke da sai a gwamnatin suka yi rubuce-rubuce, domin gaskiya abin ya fi ƙarfin mun je local government an tabbatar mana siyasa cewa wannan abu ba namu ba ne. Domin me yasa? Ka san aka ce maka harka ta gwamnati abu ne na sanin abin da suke so, sun bi duk inda ya kamata su tabbatar za su yi sai lafiya. Domin sun tambaye shi Kawaji, wanda shi mai girma Kawaji dagaci shi ne ba ya zo nan ya nuna tun daga bakin titi ya nuna masa abin da ya ce nan filin fili ne na gwamnati. Saboda haka sai aka yanka aka yi abin da aka yi. To sai ya gaya musu cewa wannan ɗin shi ne na gwamnati, amma can waje ya zama ɓangaren da zai iya zama na
Wanda gwamnati sai ta amfani da shi ma na nata. Saboda haka suka ce filin su. So kaga da muka je ta gwamnatance, sai suka ga cewa to ai ga manya a cikin gwamnati sun ce lallai a bar musu ɗan Dakata. Wallahi banda haka da sai wannan fili ya tafi. To saboda haka aka samu aka zo aka rubuta gini, gini ya zama nan yanzu haka. In ma sata ansa ce za ku iya zan iya cewa na ba ku, to shine muna working on it, cewa daga cikin ginin wannan wurin muna so za mu tada katanga saboda gaba da za a yi wata gate daidai culvert ɗin nan, kamar yadda ake sirrin kwasuwaye aka yi culvert ɗin ta shigo cikin nan filin, ya zama to in ka shigo za ka aje mashin ko mota, ya zama secure. Sannan bayan da za a wata gwamnati zo ta kalli fili ba fili ba, amma muddin ya zauna haka fili ne. To mun ba wa ɗan bricklayers na Dakata dama su je su kawo mana cost gaba ɗaya na abin da za a gama. Bayan sun gama, za mu tallata ga shi shugaba, dama suka zo za a kira wa mother taro wanda za a sanar da mutane. Wataƙila wannan ƙungiyar za ta iya ba da wani taimako ita ma, ko ta ɗau nauyin yin wani abu ma. To wannan yana da cikin abin da ake yi kuma za a ci gaba da yi. To dan ba da a taƙaice kenan irin amfanin da ƙungiyar Koban take yi wa junanta, ma'ana ku kenan, ta kuma makaranta. Daga cikin na makaranta ga wannan text da kuke amfani da shi, za ku ga donated by Major General Usman Shehu Yakubu. Shine member na 82 wanda suka fara graduating, har Allah ya sa ya zo wannan matsayi na Major General. Ya ce ana zaune sai ga wasu uban kuɗaɗe miliyoyi a federal government ta ba su a zaman su na sojoji, cewa akwai civil society da kuma sojoji corporation, ma'ana mulki, ita ƙungiyar sojoji ana so ta dinga kawo wani aiki za ta taimaka al'umma. Saboda haka daga jin haka sai ya ce to ai Burtai na shi wanda ya sauka babban su kenan. Sai ya je wajen sai ta ranka da ni Kawaji na gama makaranta ta, na taɓa zuwa na ga ta fita daga hayyacin ta ajuwanta, ya za a yi? Sai ya ce ka je ka kawo duk abin da kake so a mata. Shi ne ya zo ya turo, aka zo aka survey wannan ajujuwa 16 nan, block takwas kenan. Aka yi da cewa ya kamata a renovate musu irin wannan renovation. Saboda haka ya je ya gaya masa a can, ya je ya faɗa, aka yi rubutu, aka yi komai, Burtai ya ba da go ahead. Ina jin wannan suke nan sun ga trailer farko da ta zo nan ma na siminti, trailer ce Dangote da siminti ta kawo, aka juya a can aka fara wannan aiki. Aiki ne aka yi irin na gaske, kuma kuɗaɗe ne ba kaɗan ba aka kashe. In ba dan abu guda biyu ba da ba a saba wannan. Abu na farko, in ba dan ɗalibin makarantar ba. Abu na biyu, ba kawai ɗalibi ne, yana da kishin makaranta. Ya gama ta haifar da shi, ya ta yaye shi, ya zama mutum, amma bai tsaya ya manta da 'yan baya ba. Saboda haka sai ya ba da wannan gudunmuwa, sai ce a zo a yi. Ba shi ya ba, amma shi ya yi mu a wurin mu. Saboda haka da ya ba da, aka kawo wannan uban kuɗi aka zuba, aka zo aka yi wannan. Wallahi da na ce masa nagari ina so za mu maka wannan taron da kuma yi. Abin da ya gaya min ce a shi dama ƙaninsa na fara gaya, ƙaninsa ta ba zai yi ba. Ni ma da na yasa ce ba na ci a ranka da kai mu haƙuri da Allah ka yarda a yi. Dalilin da ya sa ba wai riya bace. Malamai sun gaya mana riya tana kafuwa ne akan niyya. Haka ne malam ko? Idan ka tsaya a yanzu maganar da nake yi, idan riya nake yi to Allah ya sani. Amma idan ina gaya muku ne domin ku fa'idantu kuma ku yi abun, riya ne? Ba riya ba ne. Darasi ne, lesson ne. Shi yasa ake gaya mana hadisai ko manzo Allah ya kaza, manzo Allah ya kaza, sahabbai shi kaza, ba riya ba shi so ake ka sani, ka ilmantu, ka koya. To dan haka sai na gaya masa, ina masa haka sai ya ce to shi kenan ku je ku yi. To shine dalilin da ya sa ma ya amince muka shirya abin da muka shirya, muka karrama shi domin ya zamanto mutane su koya shi. Akwai borehole za ku gani wanda ba dan shi ma nan makaranta yi ba da bai kawo mana shi ba. Saboda yanzu shine wanda yake shugaban private schools a ɓangaren hukumar private school, shi ma nan Kawaji gama. Da 'yan Turkey suka same shi a zaman suna tare da shi, tunda shi ne shugaban private school, sai suke ce masa ai suna project za su, sai ce ina da wurin da za ku yi project. Na menene? Suka ce borehole. Ce ina da tsohon makaranta ta. Kun ga wannan shine irin kishin da ake buƙata, ba sai ka sa kuɗin ka ba. Ka zama sanadi na makarantar ta ci gaba. Shi ma ka yi da kuɗinka, ka yi da lokacin ka. Saboda haka shi ma haka ya ba da dama aka zo aka yi wannan makaranta, aka zo aka yi wannan borehole wanda yanzu ake amfana da ita. Har ɗan waje ma suna amfana da ita. Akwai ɓangare na kamar toilet ɗin nan ma, akwai toilet da aka yi. Shi ma akwai wani tsohon ɗalibi, ba na son kiran suna. Yawa, bari ma tunda malamin muna ji ba, ina jin kuna ji na ko. To saboda haka shi ma sai ƙoƙari ba a junsa ba ya kawo yadda za a yi aka yi. To a taƙaice dai ina so in ba da cewa Tun da faɗi tarihinta cewa kuma yanzu kun ɗora ɗan ba, kuma alhamdulillah ga dukkan alamu kuma haka ya kamata. Kamata a ce babu wanda suke yin abin da ma za ku yi, domin me? Domin kun zo abin da ake cewa daidai da zamani. Ilimin da muka yau shekara ta akalla 34 da barin wannan makaranta, 1988 kenan. To ka ga ka cire shekara 34 baya, ba wai wasu a ita kanta duniyar mu ta Najeriya ta Kano yanzu za ga ba wani waya muka yi. Amma kun zo alhamdulillah lokacin globalization, duniya a tafin hannunka. Babu wani wuri da ya muku nisa. Mu ya mi wata 6 ana jiran littafi daga America ko London ya zo nan. Wata 8 ana jiran littafi ya zo. Ba inda za ka google, amma yanzu ku duniya a tafin hannunku a wannan wayoyin Android ba abin da ya muku nisa, ba ilimin da zai gagare ku. Sai dai in ka ga dama ka ɗiba ka ɗibo, ka jira kana wani abu da shi wanda bai dace ba. To don haka wannan awareness ɗin naku na tabbatar in kun nutsu za ku ga kuna da damar za ku yi abubuwan da makaranta za ta alfahari da shi, kuma za ku taimaka kanku. Ni kawai burina a nan da nake so in gaya muku shine da Allah da Annabi, kada wani ya yi ƙoƙari ya ga ya zama wani abu yana faɗi, yana nuna girman kai da cewar wani isa da kai. La duk matsayin da ka kai kaddara ce ta kai ka, mai kyau ko mummuna. Duk inda kake ganin kanka, iya ƙoƙarin ka ba shi baka wani ba gidanku ba ne, ba wani abu ne, Allah ne ya maka. To wanda bai ma shi ma shi ya masa. Sannan a lokacin da bai masa da kai a lokacin da ya maka, fa inna ma usri yusra, inna ma usri yusra tana aiki a kanku. Kai kana da shi, to ka jira babu za ta zo maka. Shi da ba shi da shi, ka jira za su zo maka. To da haka kada wani ya ji ba shi da shi ya zama yana gudun ya zo nan, ko kuma kai kana jin kana ji kana wani kallon waye da aka yi wannan kuskure. Abin da za a yi shi ne duk wanda yake da dama ya amfani da damar sa ya ƙaru da ƴan uwansa kuma ya amfana da makaranta. Baka da kuɗin bayarwa, alhamdulillah, in an kira taro ka zo, idan ka zo ka taimaka, domin za ka iya ba da shawara, kai ko ji kai kawai ka taimaka, domin a mutum huɗu ka zo aka zama biyar, mutum 100 ba ɗaya ka zo aka zama 100, ka taimaka. To wannan shi ne abin da nake so in bayar a fahimta ta a taƙaice kuma saboda lokaci tunda an ɗan jajja lokaci. Ya zama to kun tafi kowa da zuciyarsa yana jin farin ciki, ba wanda zai ja kaskanta babu, ba wanda zai ja ɗaukaka fiye da kowa babu. Sannan duk yadda ka ga rayuwar kamar yadda za ta canza, to matsayin da kake me za ka yi ka taimaka wannan makarantar, period. 1988 da muka yi, in kuka samu shi malam mai sunan shi yana alfahari da mu. Me yake alfahari da mu? Mu ne mutane na farko, duk da mu ne a ƙarshe ƙarshe da muka fara wannan makaranta, wannan teburan da aka yi aji ɗaya. Amma sai ya zama tun kafin ya zo har ya zo babu wanda ya taɓa iya yin wannan ya aji ɗaya. In fact, da an 83, 84, 85 sun za su bi ba ma sa zuwa makaranta. Domin mai wuri ne lalatacce. Ina suke zuwa? Suna da manyan mutane, 'yan jaridu, 'yan waye, sai su tafi sai su kama wasu event areas a biya 600,000, 500,000 a yi taro. Wannan kuɗin muka dawo da shi nan an ƙaru. Mu da muka dawo sai muka ce to a ba mu aran nan, ai ya lalace zai faɗo, muka ce faɗo mana. Ai a nan dama aka kewaye aka kewaye mu. Muka dawo muka fara zama a nan muna shawarwari muna abin da muke yi, sai a muna jawo mutane a hankali sai a ga to ai ko is the best. Ba na manta na ce 83 wani taro da muka je wani ba da zan faɗi wurin ba. An kashe kuɗi, an ci abinci, an ci kaji, an yi waye. Amma da muka zo aka ban dama ne magana irin wannan, daga nan suka daina taro a can suka dawo suke a nan. To kun ga yana da kyau mu a tunaninmu, mu a yadda muke gani, to za mu yana ƙasa da naku. Why? Shine ku ne kuka zo daidai da zamani da komai ya zama a waye a buɗe. To da Allah ku yi amfani da wannan dama, ku ƙoƙari ku kuma haɗa kanku, kun yi abin da za ku taimaka makaranta. Yanzu na gaya muku kaɗan daga cikin makaranta da suka ba da dama suka yi, ba lallai aljihun suka yi ba, amma sun yi hanya. Wanda yake da wannan ya yi, na kuma ba ku labari ko kuma abin taimakawa na cewa a ɗan uwanku ma ku taimaka kanku. A ɗan uwanku, wannan shine ginshiƙin zaman wannan ƙungiya. Makaranta da mu kanmu. Shi yasa kullum kana addu'a zaka ce Allah ya baka abin da zai amfane ka kuma ka amfanar da mai al'umma. Allah ya ga dama zai iya wa kowa komai, amma shi ne ya tsara haka, ya so cewa wasu ya ba su yanzu, wasu ba zai ba su sai anjima, wasu ma ba za a ba su ba. Amma sai ya gadar mana da wata sunna cewa mu dinga taimakon juna. Su da haka kuma wannan yana kan mu gaba ɗaya ne. Wallahi azim ban taɓa sanin za ku gayyace ni wannan taron ba. Malam Ahmad da aka yi ne shi daga ya sa ni a ciki. Haka na zauna. Duk abin da kuke yi ina kallon na wasannin ku na barkwanci. Quite okay in my mind na san ina dealing da people that are mutane Suke ƙasar shekaru na, saboda haka akwai wani abu za ku yi zanen ganin shi yarinta, amma ta mai da dama ga malami sai nake fahimta ai yanayin masu yi din ne dole su in lokaci ya wuce shi zai wuce. Ga wannan yana magana a nan yake cewa shi menene mai jan hular nan ko ya ce an girma a san girma. Wata akwai wasu abubuwa da za ka yi kuma duk mun yi, idan lokacin ya wuce kai da kanka wallahi in ka sai kana da wai kai a lokacin baka yi yaro ba ne ba a yanzu, amma in ka wuce wani da za ka yi sai ka lallai yaro ka yi an ce ba haushi za ka yi. Wannan shi ne bari a taƙaice dai ina ga an fahimci mahimmancin.
Bari to muna da abubuwa masu muhimmanci.
Sai ajandan mu na gaba. Da Allah mu ɗan yi haƙuri. Muna gabatar muku da Adamu Idris.
Assalamu alaikum once again. Wato,
Please, those at the back. Hey.
A gaskiya duk kusan abin da zan faɗa a matsayina na jagora na 2012, wallahi yayanmu kuma ya gama faɗa. Ni dai abin da zan emphasizing a karan kanmu ne, mu da muke kamar za mu iya cewa the young generation, in ka kwatanta shi da shekarar da ya gama makaranta, babu wani, babu burbushin mu a duniya. Kuma duk da haka makarantar suna mata hidima. Allah ya sani, wallahi kishin makaranta duk shi yake ya kawo Rumfa College ta zama abin da ta zama. Rumfa College a yanzu magana da nake muku, a colleges ɗin da muke da su wanda suke na gaba da secondary school, sai kayi da gaske za ka samu makarantar da ta kai Rumfa College infrastructure. Mai infrastructure? Gini mai kyau. Bencinan da muke amfani da su a BUK shine a SS1 ɗin Rumfa, wata makarantar Bunu. Za ka shiga lab ɗinsu, za ka ga kwamfutoci donated by kaza, donated by kaza. Wallahi ba girman mukami ko kuma 'yan siyasa ko masu kuɗi Rumfa College ta fi mutanen ta fi Kawaji ba. Kawai masu kishi ta fita. Kawai masu kishin makarantar ta fita. Mutum ne ba a aljihunsu suke yi ba duk wannan hidimar. Bari in gaya muku. Lokaci ɗaya ne ko bata taɓa tambayar mu kuɗi, shine lokacin da za a yi holding ɗin wannan honorary award ɗin da za a yi. Wannan kaɗai na sani. Amma zan iya rantsuwa a lokacin nan akwai taro wanda za a yi, wani sai ka ga yadda ya zo gurin, kai ka san in ba da kishin abu ba uzurinsa ya fi ƙarfin haka. Kuma sai ana irin wannan taron za ka san wane waye ne. Sannan da Allah ina ƙara jaddada a gurguje, dan Allah dan Annabi ina ba mu haƙuri. Mu yi haƙuri da junanmu. Mu yi haƙuri da junanmu, mu yi wa junanmu uzuri. Kar ka ga wane ya zama abu kaza ko kuma a'a kana da uzuri da wane, kar ka ga wane yana wani abu ka zata wai a'a wai dabara su ce, wallahi Allah ne yake kai mutum. Mu yi wa kanmu uzuri. Ni fata na a nan a gurguje, yadda Allah ya sa muke da tunanin cewa mu ɗan Kawaji ne, mu zo mu taro guri ɗaya, tunda ba wani linkage na family da ya haɗa mu, makaranta ce. Amma yanzu wallahi wallahi akwai wanda za ka shakuwar taku kamar ta ƴan uwantaka, ta ma zama ta ƴan uwantaka. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu sa'a, ya rufa mana asiri, mu ma kuma ya ba mu abin da za mu zo mu yi wa makaranta, ko mu yi da kanmu ko mu yi mata sila. Fata na Allah Ubangiji yadda ya sa muka zo nan lafiya, Allah ya mai da mu gidanmu lafiya. Assalamu alaikum.
Muna gayyatar Imran.
Yawwa, wannan da aka gabatar shine president ɗinmu na class ɗin, wannan kuma Malam Ibrahim shi kamar yadda kuka sani ni coordinator ne. Su suka gayyato ni da shi da Malam Leka da Murtala da sauransu, suka ce ya kamata a haɗe wannan tafiya, yin ta a rarrabe ba za mu yi achieving abin da muke so ba. Da haka suka kira mu muka haɗe wannan tafiya, muka haɗe group, ƙarshe ma muka cire ya ba cancan 2012 ko a can aji kaza muke tafiya gaba ɗaya. Allah saka musu da alheri.
Ina kowa barka da zuwa da fatan alkhairi. Ina kowa addu'a Allah ya mai da shi gida. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan taro da aka haɗa. Na ga fuskokin mutane da yawa waɗanda ba mu
Wannan nawa ne.
Ya isa.
Ina nawa kuma?
Please, da Allah.
An gyara, gyara mu wuce, gyara mu wuce.
Tunda masu raba suna nan za su.
Kamar yadda yayanmu zan ce ko kuma uba a wajenmu ya faɗa, wannan taron da a yadda ake tsarawa ba a nan za a yi shi. A cikin ma'anan akwai wani wanda ya zo ya same ni, saboda ni gaskiya ba active ba ne a gurin. Ban cika a gurin ba, ban san aya ake so za a yi taron ba. Shi ya je har waje na ya same ni yake cewa ya ji ana cewa wai za a haɗu a makaranta, za a tafi wani waje, wai a can za a je a yi ci abinci a yi ne. Sai na ga wannan duk bai dace ba. A makaranta ya kamata a zo, mutum ya zo ya ga cikin makarantar da ya karatu, tunda makaranta ce ga baki ɗaya ta haɗa mu a wajen. Wani ɗan saura ne, wani Dakata, wani Tsamiya, wani ina ne, duk an rarraba, amma makaranta ce ta zama uwanmu, ta zama ubanmu. A nan ya kamata a zuwa gabatar da taro. Ban ma san a baya an taɓa yin irin wannan ba. Kawai tunani na ne ba ni wannan. Idan muka zo muka zauna a makaranta, akwai weakness da mutum in muka zo za mu gani a cikin makaranta. Wani yana da shawara da zai iya bayarwa, wani da aljihunsa zai iya bayarwa ya taimaka wa makaranta. Kuma sannan
Please, those at the back, silent da Allah.
Amaru.
Ya kamata mu zama masu haɗin kai. Ya kamata mu zama masu haɗin kai da son juna. Akwai waɗanda da yawa za ka haɗu da su a waje. Akwai waɗanda da yawa za ka haɗu da su a waje sun san ka, ka san su. Wani ka ma fi shi komai, amma in ya ganka sai ya kamar ma bai san ka ba. Wannan ba mu'amala ba ce. Akwai wanda sai ku kiliya da shi, kawai yana kallon ka ma sai ya ɗauki. A rayuwa Ubangiji shi yake kula da kowa. Duk abin da ka zama Allah ne ya kai ka, kamar yadda yayan mu ya faɗa a nan. Amma wani sai ku kiliya da shi, bai san cin ka ba, bai san ina ka kwana ba, bai san me kake buƙata ba, bai san me ka gudanar a baya ba, amma sai ya ɗauke ka ya ɗauke kai, ba wani abu kace zai ba. Ya kamata mu gyara mu'amalar mu da kowa da kowa. Wasu in suka ganka sai su kamar ba su san ka ba. Kuma bacin ya san ka, ya san inda kake, in ma sunan ka ne bai sani ba, ya wane, ya garin, ya ake ciki, ta wadatar, ba wai sai ka kira sunan mutum ba. Amma da yawa wasu sai a haɗu kaga suna ɗaukar. Sannan
An ci koyi. Malam, ka cire face mask. An ci koyi ba. An ci koyi.
To ai kuma sun
Dan Allah mu yi shiru, mu yi haƙuri, dan Allah mu ci abinci, amma mu yi shiru.
Yara.
Ina nan ai ban karɓa ba. Karɓa mana.
Abincin da aka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana abokan karatu masu albarka, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ina wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana ta 1 ga wata na 2023, wanda aka shirya taro na ɗalibai, ‘yan uwa da abokan arziki. Ina mai takaicin sanar da ku cewar da wahala in samu halittar wannan taro, duba da booking ɗin da na yi saboda hayaniyar Kirsimeti. Ba zan iya samun damar in yi achieving ɗin wannan zuwa ba. Don dawowa ta kenan daga airport a nan Kalba. Na sa rai lallai cewar dalilin wannan abin zan zo. To kuma ga yanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kasance abin ya kasance da ni, cewar ba zan iya samun damar zuwa ba, duba da yanayi na zirganiya da ake ta yi na Kirsimeti. Dan har wayewar garin yau ban cire ran ba zan zo ba, sakamakon na yi booking tun on 27. To, Allah cikin ikonsa ban samu na taso ba saboda ayyukan da suke gabana da yawa. Amma ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ina mai godiya ta musamman ga EXCO na wannan gida gaba ɗaya da irin gudunmawar da suka bayar, more especially ɗan uwa, irin jajircewar da ya yi, ya taɓa wannan, ya taɓa wannan, ya taɓa wannan. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kawukanmu, Allah ya ƙara haɗa kawukanmu. A gurguje kuma shawarar da zan ba mu shine, da Allah a koda mu EXCO ɗin ne, mu yi wa kanmu wani asusu da cewar za mu dinga samarwa wannan ƙungiya namu, ganin cewar duk wasu abubuwa da za mu yi Mukan yin su ne ba tare da kuɗi ba, sannan kuma rayuwar yanzu ba za ta tafi ba dole sai da kuɗi a ƙasa. Babu wani a gravity da za ka yi achievement ɗin shi ba tare da ka tara kuɗi ba. Ko da mu EXCO ɗin ne, ba a ce kowa ya bayar ba, amma duk wanda aka san yana da mahimmanci aka ware cewa a matsayin EXCO ko wani abu, to da Allah mu yi wa kanmu wannan abun. Ko da ba yawa, ko da ba yawa, ya zamto cewar mana ajiyewa, in Allah ya sa mana albarka sai ga kaɗan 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 an samu irin wannan abun. Kuma irin wannan taron, dalilin wannan abun zan zo. To kuma ga yanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kasance abin ya kasance da ni cewar ba zan iya samun damar zuwa ba, duba da yanayi na zirganiya da ake ta yi na Kirsimeti. Dan har wayewar garin yau ban cire ran ba zan zo ba, sakamakon na yi booking tun on 27. To Allah cikin ikonsa ban samu na taso ba saboda ayyukan da suke gabana da yawa. Amma ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ina mai godiya ta musamman ga EXCO na wannan gida gaba ɗaya da irin gudunmawar da suka bayar, more especially ɗan uwa, irin jajircewar da ya yi, ya taɓa wannan, ya taɓa wannan, ya taɓa wannan. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kawukanmu, Allah ya ƙara haɗa kawukanmu. A gurguje kuma shawarar da zan ba mu shine, da Allah a koda mu EXCO ɗin ne, mu yi wa kanmu wani asusu da cewar za mu dinga samarwa wannan ƙungiya namu, ganin cewar duk wasu abubuwa da za mu yi mukan yin su ne ba tare da kuɗi ba, sannan kuma rayuwar yanzu ba za ta tafi ba dole sai da kuɗi a ƙasa. Babu wani a gravity da za ka yi achievement ɗin shi ba tare da ka tara kuɗi ba. Ko da mu EXCO ɗin ne, ba a ce kowa ya bayar ba, amma duk wanda aka san yana da mahimmanci aka ware cewa a matsayin EXCO ko wani abu, to da Allah mu yi wa kanmu wannan abun. Ko da ba yawa, ko da ba yawa, ya zamto cewar mana ajiyewa, in Allah ya sa mana albarka sai ga kaɗan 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 an samu irin wannan abun. Kuma irin wannan taron ya zamto a shekara muna yin shi kamar sau biyu. Idan muka yi farkon shekara, za mu yi ƙarshen shekara. Sannan da wannan abubuwan da muke tarawa ne muke da damar da za mu iya cewa a'a, me ya kamata mu taimaka wa waɗannan ɗalibai ƙannenmu da suke bayan mu. Walau cewar a'a, akwai wanda za su yi WAEC da NECO, kuɗinsu ya kakare, a biya musu, ko da ba yawa, ko mutum biyar ne ko mutum uku ko huɗu aka biya wa, to kaga mun san ƙungiya ta motsa. Kuma wanda ka biya wannan fa har Allah ya sa ya nasara, to ba zai manta da wannan alkhairin da aka yi masa ba. Duba da irin cewar yanayin da ake ciki a yanzu, za ka samu wani school fees ko PTF ko wani abu hakan nan ya gagare shi. To idan ana tara kuɗi za a samu a yi nasarar waɗannan abubuwan. Ina mai godiya ta musamman ga dukkan kafitan ɗin ɗaliban da suke wannan waje. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah yanda ya kawo ku lafiya, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah. Na san za ku manta, naku ne Ibrahim M. Ismail Dawakin Dakata.